Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Yasa kuma a jami'a kuke fatali da irin wannan, a cewa ne yayi aikin wani ko plagiarism kuke faɗi?
Ai ba Jami'a ba, ko na ran maɗa baka je fatil da irin wannan ba. Makarin ɗin ga mai ruwan gahiya. Kai ya dai ɓaci da sata. In na yi waƙa ya sace haya bai ƙera tashi ya zan babban ɓarawo.
Eh, ɗan ƙwairo. Ya zan babban
Ai ba mai son wannan.
Wato ya gane waƙar shi aka ɗauko.
Yawwa. Shata kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake kishi a duniya. Ka ce ya kwaikwayi wani. Don wa'annan abin da muke magana ai bai taɓa magana a kansu ba.
Ya kau da kai a kai.
A'a. To amma ai abin da ke gaskiya kuma ai gaskiya ne.
To amma Malam Dr. Lawal Musa Dan Kwari, na ji akwai firarraki da aka yi da Shata ko a nan RTK da aka haɗa su tare da Shata da Ɗan Ƙwairo da kuma Ɗan Anace. A cikin waƙoƙinsu ya faɗi waƙoƙin da yake so na wa'innan bayan Allah su mawaƙan. Ya malam ya kalli wannan misali shi wannan
To ya isa ya ce ni ba waƙa da nake so? Shi ma sai ya ce ba a san tashi ai. Kuma wa'annan mutanen waƙoƙin da suka yi akwai wanda zai ce ba su yi ba?
Kamar shi na Rambaɗa mai aka kamar shi Ɗan Anace da Ɗan Ƙwairo.
Ka isa ka ce wannan ba su iya waƙa ba?
A fagen waƙa dai.
Ka isa ka ce ba su iya ba?
Da wahala dai malam. Sai dai in hasada ta yi yawa kuma.
Yawa. Ai in ka ce ba ma za a ɗauke ka mutum ba.
To ya faɗi waƙoƙin da yake so fa.
Dole ne.
A nasu.
Ai.
Su ma sun faɗi wanda suke so.
Ai.
A nashi.
Ai. To ai haka duniya take, mutane ne idan soyayya Ta yi yawa, dama shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da yawa sai ya zama banna.
ta yi yawa.
Khairul umuri awsaduha.
Na'am.
Ko soyayya yawa, ko soyayya ce in ta yawa.
Tsaka-tsaki dai. Wata rana tana iya kuma ƙeya.
Yawa. To ai yanzu akwai soyayya wanda zaka gwada ma Allah ko gwada ma Annabi ka kafurta.
Ma'ana ka kai shi inda ƙila
Shi farko dai shi bai ce shi ba ne nan.
Bai faɗa ba.
Sai kai ka faɗi.
To.
Me ke matsayinka? Duk wanda ya ma Annabi ƙarya kafiri ne.
An ce ne mazaunin shi ma a wuta.
Madalla. Saboda kuma shi Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗi mai iyaka tai. Shi ya gaya maka bawa ne na Allah. To kila kai saboda so da wata ƙauna sai ka ce ba shi ba ne. Shi kan shi Annabi bai sauran ka. Kuma zai la'anci ka. Saboda haka irin soyayya ce da wata sa'a mutane yawa take.
Wasu sun yi ɗaukan duman magaji da nishi.
Yawa sai ka ɗauka shi wancan shi haka aka mulmula shi.
Shi Mamman Shata.
Ko ma ai akwai su da yawa. Ai yanzu akwai masu ɗaukar duk duniya ba wanda ya iya ƙwallo sai Pele. Su Lionel Messi, su Maradona, su duk ganin su ake kai wannan duk yan dagaji ne.
Pele nan dai.
Amma wani ba wani ɗan ƙwallo a duniya sai Pele. Yanzu idan ka je ko drama, yanzu idan ka je Hindu film industry ta India, akwai mutane wanda waɗansu sun ɗauke su kamar alloli. Rajesh Khanna. Mutane ɗauka suke Rajesh Khanna was a god. Kuma soyayya ce kawai. Sun bale ya zama da ya iya drama. Ko kuma kai drama shi kana santa.
To wannan ko shi ne Hausawa ke cewa wai so hana ganin laifi misali.
To ai kuma duk son da ya hana ganin laifi to kai yi maka aibi.
Ya maka aibi.
To yanzu ɗanka ne kana son shi sai ya laifi sai ka ƙi gani.
Ka kau da kai.
Ka cuce shi, ka cuci kanka.
Inna.
Idan matarka ce tana abin da ba daidai ba saboda kana son ta sai kau da kai ba kai mata faɗa ba. Ka cuci kanka, ka cuce ta. Abin ai mai sauƙi ne. Yadda annabin da ya ce a tsaya nan kada ka zaƙe kada a baka baya. Yanzu kamar yanzu ne ana magana ƙarhe 3 sai ka sallar magariba. Kaga a hankali sai a ce ai ko wallahi wannan ai sallah ba ta magariba fa tun ƙarhe 3 yake yin ta. Amma sallah kai.
Magariba dai ƙarfe 3.
Eh, ta yi.
Anya ko fa.
To ai lokacin ta bai yi ba. Sai ka jira sai lokacin ta yayi sai ka yi. So inda aka aje abubuwa kai baka da ikon da za ka ɗaga su ka bar su yadda suke. Kuma soyayya, duk soyayya wanda za a gwada maka misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daidai ce, amma ta tsaya inda ya tsaya. Haka su Shatan nan Ka ɗauka ka riƙa cewa a Shata aljani ne, ko ka riƙa cewa yana kwana cikin ruwa, ko kuwa a shi an haye shi an ji wani kiɗi daga sama. Duk tatsuniya ce, duk tatsuniya ƙarya ce.
Cocktail.
Shi kan Shata akwai maganganu da na sha faɗi, ba kowace magana ma ake ɗauka in yayi da gaske ba.
Ha?
To duk maganar Shata yi gaskiya ce?
A ko da kila ko babin raha, dakta, kila za a ce zai kawo, ko kuma kila dan a sa waƙa ta yi daɗi, misali kila ta tafi yadda ya kamata.
To amma shi a lokacin ya gaya maka dan raha ya kawo ta, ai faɗi maka za a yi gaskiya ce. Yanzu idan ce ma gwauron giwa da wasa yake, ai ya san kai ba giwa ba ne ba, amma kila ne kana da waɗansu abubuwa, kana da waɗansu halayya irin na gwauron giwa, amma ai ba shi ba ne. Tus kamar yadda kace ana hudi ne wata sa'a, da kuma yadda tsanga ke cewa dan jama'a su ji daɗi. Ai yawanci Shata da sauran mawaƙa ai ba dan su su ji daɗi suke faɗi ba.
Dan kai kila ka ji daɗi ko jama'a
su ji daɗi. Na idan su ne to su amfani me za ta yi masu? Su sai an faɗi, sun faɗi ta yi daɗi sannan suke cimma burinsu. Ya gaya mata Tijjani Hashim haka, ya ce Allah sa ka zame san Kano, ya ce to mu da buri ya cika, ya ce in kuma burin ka ya cika to nawa ya cika. Su shi maroƙi ɗan alaba ku mu samu ne, shi sai ka samu ya samu, sai ka zama ya samu, sai ka bashi ya samu. So daga ni abin kawai nake so in ba da shawara, mutane su ɗauki artist, kada su wuce artist.
Su tsaya a matsayinsu kawai.
Ka tsaya iyaka su nan. Su Shatan nan mutane ne waɗanda kawai Allah ya ba su fasaha, ko kana son su ko ba ka son su, ta musamman. To a tsaya nan. Ita kuma Allah in ya baka fasaha, ba wanda ya isa ya ce ma baka da ita. In ma aka ce baka da ita, to sai a kalle ka mahaukaci ko mai hasada.
Wato ita ƙiyayya dai da za a ƙiyayya dai.
A'a.
Sai an ce wane yana da kaza.
To yanzu ba ga yanzu Shata shekara 27 da mutuwa.
30 ba uku.
Very good. Amma har yau duk ƙasar Hausa babu wani saraki ko malami ko mai arziki wanda ake magana ta kamar Shata, kowane ne shi.
Yanzu haka?
Yana ina. Wannan satin da ake magana yanzu, yau na yi program a kan Shata, in an jima sai na yi wani. Kusan duk satin duniya, kada in ce duk rana, sai na yi program kan Shata tun da ya mutu.
Ai mako guda dai a ce ba a yi ba.
Ba, wallahi bai yi ba.
Sannan ga group group na zamani yanzu.
Wanda duk maganar Shata suke yanzu, idan ka je social media ka shiga cikin Shata group, sai abin ya baka mamaki. Har yau binciko sabbin waƙoƙi ake wanda ba a san su ba. Yanzu sai last ko 2 weeks ne ko last month ne na ji waƙar da Shata ya yi ma Adamu Ciroma, wallahi ban taɓa jin ta ba.
Malam Adamu Ciroma dai.
Malam Adamu Ciroma. Ka taɓa jin ta? Ka taɓa jin ta?
Ina.
Na mara de ko Ciroma, ka ji waƙa ita.
Amshin take nan.
Aji take nan. Na mara de ko Ciroma. Waƙa kuma ta yi kyau. Wallahi sai kwana ji ta. So Shata kenan, shi ya sanya su tsanga suke cewa, suke ce mai sarkin kiɗin da baya mutuwa.
Na'am, manufar hakan kenan?
Yawwa, shi makaɗi in dai ana sauraron abin da ya ce, to yana nan da rai.
Kamar na rambaɗa baka zuwa lahira kenan.
Yawwa, ai yanzu bai lahirai.
Yana lahira.
To amma abin da ake magana ai har yau ana magana ta gata muna yi. Ya zaka ce ya mutu?
To kamar rashin fahimtar da ake da take nan akan cewa za a daina jin waƙoƙi ne kenan idan ya mutu.
A'a, shi abin da yanzu Allah ya ji kan Abubakar Gumi. Hidi mani yanzu ranar da za a waye ta faɗi a Najeriya wani gidan rediyo bai sanya murya Abubakar Gumi ba.
Da wahala dai kam. Akwai wanda su al'ada su ne ma 8:30.
To wannan shi ake wanda ya wannan mutuwa ba ana nihin ya mutu barbar a'a. Saboda kai da ke da rai ya yi ka tasiri.
Saboda ana sauraron shi.
Kai ba mai sauraron ka.
Sai
ai ka ji ma'ana ai.
Sai ikai ikai kenan ko na jikinka.
Yawwa. Wanda ya mutu kuma shine wanda kwata-kwata yanzu kamar harshe ne a ce ya mutu. Kenan ba sauran mai magana da shi.
To malam, a bincike irin naku akan samu haka misali a A ce ba harshen?
Suna nan da yawa. Ya mutu har abada.
To amma kuma an yi magana da shi a baya fa.
Manya-manyan harsuna waɗanda aka yi magana da su kafin zuwan Isa alaihi salam da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa yanzu babu su.
Kafin zuwan manzon Allah, kusan duk harsunan da ake magana da su a inda ake ce ma Arabia yau, ina jin yanzu ba ko ɗaya. Duk Larabci ya danne su saboda Alƙur'ani.
Ikon Allah.
Saboda baka zama musulmi sai ka iya Larabci. Duk yadda ake ganin girma ko baka yin sallah da yaranka. Da ka ɗaga hannu kai kabbara, sai ka ce da sunan Allah mai rahama, da kowa ya ware.
In ka fara da
In ka fara da Hausa ba wani saurare ka. Dole yadda manzon Allah ya kawo ta da harshe ne, haka zaka yi ta. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai kowa ya nutsu. Kuma abin da ka faɗi duk ɗaya ne, fasara ce, amma ba za a yadda ba.
Sai dai ka yi shi nan dai.
Saboda haka Duk yadda Allah ya yi wa'annan harsunan, za ka tadda Larabci ya danne su.
tartilan. Ikon Allah.
To amma akwai harsuna wa'anda sun fi Larabci tarihi, sun fi daɗewa, sun fi shi yaɗuwa.
Amma Allah ya ɗaukaka Larabci.
Wanda a'a, ai da yawa ma yanzu babu su.
Inna lillahi.
Sanda suke ka a duniya ba mai magana Larabcin. Tunda in babu Larabci kafin zuwa Alƙur'ani, wa ke jin Larabci in ba Balarabe ba?
Ko maƙotansu.
Yawwa.
Saboda mu'amala kila.
Yawwa, kamar mu nan yadda mu maƙotanmu suna iya jin harshe, mu ma mu ji na wani. To haka abin yake. Amma lokacin da Allah ya kawo Alƙur'ani, to sai ya zama ya zama wani harshen da dole sai ka iya.
In dai kana so.
Malamai sun ce hisabi ma da shi za a yi maka.
La hawla wala
Ba wanda zai tambaye ka lahira da Hausa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka al'amura ne wa'anda ba ɓoye suke ba. Yanzu harsuna wa'anda aka yi amfani da su a lokacin Fir'auna suna ina? Da yawa ma yanzu in ka tambaya a Egypt ɗin ma, idan ka je ka tambaya ba, sai ka tambayi mutum 100 bai san akwai harshen ba. A Egypt inda Fir'auna ya sarauta.
Wai Masaranci na zamanin Kibɗawa kenan malam ke magana.
Suwa.
Inna lillahi.
Akwai harshe nan wanda ake ce ma Gone.
A Gone.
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 Fir'aunan da aka fi sani.
Na zamanin Musa.
To wannan harshen yake magana da shi. Yanzu in ka je duk inda za ka je Egypt.
Masar.
Ƙila sai dai a wurare na ibada. To za ka ji irin abubuwa can wanda aka rubuta, wanda har yau aka adana. Aka karanta, aka ajiye su da aka ji ana karantawa da harshen. Amma ba dai ka hito ga ana alaƙa da shi.
Mu'amalar cikin al'umma.
Babu shi. Babu shi.
Dakta, irin wannan abubuwan ko za a iya cewa kenan kila ya yi kamanceceniya da wani harshe da na ji ana yi a fadar Daura, a gidan sarkin Daura, da ake faɗin kwararrafu mararrafu wanda mu kanmu ba mu iya fahimtar me ma ake faɗi a cikin wannan
Hausa ce. Amma kafin ta gauraya ƙwarai da Larabci, ta kuma gauraya ƙwarai da Turanci, sannan kuma ta gauraya da sauran harsuna na maƙwabta.
Ita Hausa?
To ai akwai Yarbanci cikin Hausa da yawa. Yanzu gyale kalmar Hausa ce.
To an yi sai in ce a Hausa
Yarbanci ne. Ashana kalmar Hausa ce.
An ce wai ithano ko me suke faɗi.
Saboda haka irin wannan kalmomin na Gbagi, na Yarbanci, har na Ibo suna nan da yawa.
An ce har da Nufanci, malam.
Da yawa. Suna nan cikin barjit, sun zama Hausa, in ba ka yi bincike ba ka iya ganewa. To a Daura irin wannan ne lokacin na yi rikodin ɗinta, ina nan yana da ta a kasa ɗina. Mata ne suna nan waɗanda kakannin kakanninsu da an haihi yarinya sai a koya mata wannan yaren. A riƙa rerawa tana ji har ta iya. Su ke maraba da baƙi, suna nan a zaure na farko a gidan Martaba Sarkin Daura. Hausa ce zalla. Za ka ɗan ji jefi jefi, tunda ko a lokacin za ka riƙa jin sunaye irin na Larabawa. Jefi jefi suna shigowa.
Tunda ana kiran al a ciki.
Yawwa.
Magajiya, Algaje.
Sunayen ma Larabci kai tsaye irin Larabawa za ka ji su. Jefi jefi. To amma in ba ga shi ba, sai su yi magana ta minti 10, kai baka ji ta minti 1 ba.
Gaskiya ne.
Saboda Hausa ce ta yamutsa. Yanzu yau ta kai ga sai Bahaushe ya yi jimla guda ɗaya baki ɗayanta kaf ba Hausa, duka Larabci ne. Assalamu alaikum. Do Allah, ma Najib, duk nan ba Hausa ko ɗaya. Dukkan nan abin da bai Larabci ne.
Amma kuma an hausatar da shi, dakta.
To ya za a yi? Ai ci ba abin da yau da gobe ta bari.
Ta ƙi wasa, in ji Bahaushe.
Yawwa, ba abin da ta bari. Dan yanzu da yawa ma, yanzu idan ka ce ma wani wannan jimlar dukanta ba Hausa ba ce, ba ma zai fahimce ka ba.
Kuma duk wani abu na Bahaushe wanda ka ji ya fara da al, to ba Hausa ba ce. Albasa ce, alkama ce, alkawali ne, dukkan su kalmomin Larabci ne. Ta fannin fasaha kuma, duk abin da aka liƙa a jikin wani abu na fasaha, to ina ganin ba mai suna Hausa ko ɗaya.
To malam, ban fahimci wannan ba dan
Salansa ce, sirdi ne, mustagadi ne, oda ce, duk abin da ka sani. Mustagadi mudguard kenan. Kaca chain. Danja.
Wutar baya, in ji Bahaushe.
Saboda haka duk wani abin da ka gani na jikin mota ko babur ko wani abu na fasaha, za ka da akasari sunan shi dama na Bature.
To a kira su haka nan sai a zauna lafiya kenan.
A to yanzu waye isa ya canza wa'annan ya ce ba Hausa ba ce? Hausa kuma ba a yi aikin da ya kamata a yi ba, don kamata a yi a ce duka Hausa na da kalmomin da za ta amsa irin wa'annan kalmomin. Nata ne.
To malam, an ce kamar neman sauƙi ne ake kawai sai ake.
A to ai neman sauƙi kuma akasari in ba hankali aka yi ba, duk inda ka ji ka samu sauƙi da yawa, to an baka baya.
Wai kamar intanet malam, sai a ce wai yanar gizo gizo misali da ake magana.
To ai mun sha wannan magana, ina gaya mutane cewa hatta wurin irin wa'annan fassare-fassaren ai akan samu matsala, saboda yawanci wa'anda ke yi ba masu horo ba ne. Yanzu kamar ga misali intanet, ka ce mata yanar gizo, da an ce yanar gizo za ka ɗaga kanka sama, yana za ka duba.
Ina ne ya gida?
Ita ce, ba ita ba ce. Ita wannan wadda ake magana intanet yana ce, amma ta sadarwa. Ba yanar gizo ba ce. To amma yanzu yanar gizon ta riga ta yi nisan da kafin ka gyara wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Kowa sai ka ji ya ce yanar gizo, wanda ba daidai ba ne. Yana ce an yarda ita ce, amma mai sadar da mutane. Ka yi magana da wannan, wancan ya ji, wannan ya ji, wancan ya ji.
To dakta, wa'annan al'amura da suke tafiya da kuma shi kan Shatan za a iya cewa kenan bayan shi ta yi kyau, ba ina nufin a matsayin waƙa ba, domin yana maganan cewa daga kansu ma fa kiɗan nan ya ƙare, ko an yi shi ma ba zai tasiri ba. To malam, sai nake ganin Dakta Lawal Musa Ɗan Kwari, ya kuke kallon wannan magana ta Shata yanzu da kuma tasirin ta?
Wannan ta tabbata. Ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa ake girmama Shata. Ya yi maganganu wa'anda sai ka ji su kamar surkulle.
Amma kuma sai su tabbata.
Amma sai ka ga a hankali a hankali kamanninsu na fitowa fili.
Ya ce da kansu kiɗa ya ƙare malam.
Ya faɗi wannan.
Inna
Ya ce daga kanmu an gama. Waƙar ɗan Lima Uban Ciroma. Shiru, daga kanmu an gama. Sannan kuma ya kalli yaran shi. Ya ce ku kam da zaran ba ni duniyan nan. Ya ce sai dai ku yi haƙuri.
Ikon Allah. Ya ga wai 'yan amshi kenan ko 'ya'ya?
Ya, to ai 'ya'yan shi yake ce musu.
Ƙwarai kuwa.
Ba ka kuma da ikon ka ce ba 'ya'yan shi ba ne.
Gaskiya.
Saboda abin da uba ke ma 'ya'ya shi yake musu, abin da 'ya'ya ke ma uba shi suke mashi.
To dokta, yadda waɗannan abubuwa suke tafiya da kuma abin da ake kallo na faɗin irin waɗannan abubuwa da shi Shata yake yi, shi ne za a iya cewa mawaƙin da ya samu baya mai kyau kenan, yadda na faɗa, ba wai kamar ta 'ya'yan shi ba, a'a, ta yadda yanzu ake ta yaɗa waƙoƙin shi, misali kamar ma ƙila a ce a yana raye.
Ai, to ai ya kai matsayin da wajibi sai haka ta faru.
Ta yaya kenan?
To ai babu wanda ya matsa ma kusa da shi.
Wai a yawan waƙoƙi kenan?
Ba yawa ba, tasirin waƙoƙin. Babu wani makaɗi tun daga Salihu Jankiɗi nan ba wanda ya tasirin Shata a ƙasar Hausa.
Daga tasowar shi kenan, a lokacin da ya taso.
To ai ya riga ta yanzu a Daura abin da aka ɗauka Shata idan ya maka waƙa sula ce ta arziki.
A Daura?
Na sha jin wannan.
Akwai wannan fahimtar?
Akwai abokina, Allah ya ji kanshi, Dan Malam Dan Madamin Daura.
Allah.
Mun sha muna magana, ya ce wallahi so nake in lallaɓa dakta ya mana waƙa in samu ni ma in ɗaga.
Wai kafin a mishi waƙar?
Kafin a yi waƙa. Sannan muna ta yan yawace wace haka na siyasa. Saboda haka yanzu Daura idan ka je, da yawa na yi magana da mutane da yawa wanda aka ɗauka waƙar Shata sula ce ta arziki.
A Daura?
A Daura. Kuma ba wai maganar wato da muka fara ta farko ta cewa Shata ya tafi komai ya tafi ba. Ita ƙasa Hausa ba adabi ne kaɗai ya dakushe ba. Kusan babu wani abin da bai dakushe ba daga shekara 50 idan ka dube shi zuwa yau.
To ta yaya kenan, dakta?
Kaga dai ni da wayauna, a lokacin da ƙasar Hausa ake wasan dambe.
Dambe wannan dai.
Dambe wannan. 'Yan dambe na lokacin da muka taso muna yara. Duk ɗan damben da ke dambe yanzu da ya ɗaga sai ka ji ranka ma ya ɓaci.
Ah, wala har irin su Autan Mamman ga sunan yanzu, irin su Ali Kanan Bello.
Da Allah to yau idan kana tuna 'yan dambe, Mamman ɗin ma, lokacin da Mamman ya fara dambe sannan ni na ji dambe ya fara fita raina.
Ɗan Sanyin na?
Wallahi wallahi.
Duk tashin da ya mana.
Yau wani tashe Mamman ya in zaka tuna irin su Gundumi, irin su Dogon Miko, irin su Ɗan Cimau, irin su Goto.
Bagobiri Ɗan Cimau kenan.
Duk wanda ya san dambe a lokacin ya san abin da ke magana.
Irin wa'incan mazaje.
Kama ga ƙato.
Inna lillahi.
Hankalinka ya kwanta, ƙato ne sai su. Ka gama ɗan sai na gani sai gama wanda a lokacin abokanmu wanda muke adawa da su, nake ce musu ma ƙoshi bai ishe shi ba. Yanzu kai idan ka Gundumi a lokacin nan, wallahi yadda ka san Mike Tyson haka yake.
Kamar Tyson.
Ribɗe ɗan ƙato tsaye wanda in ya sa kayan damben kaɗai abin kallo ne.
Shi Gundumi.
Daɗa balle ya zo kaga takin damben.
Ina maganan gudu da ake yanzu? A kora mutum har bayan fili.
Madalla. Kwanaki muke hira da Bagobiri Ɗan Cimau.
Kafin ya rasu kenan.
Bai rasu ba, inda ba kwanan ya rasu ba.
To.
Inda ba kwanan nan ya rasu ba.
Lalle Ɗan Cimau kamar ya rasu malam, kila bai bibi.
To ni dai muna ko yanzu nan ina lambar cikin aljihuna.
Eh, to in mun tashi malam ya kamata
Amma mutuwa ka san ita ba ta da ba a
Dan kwanaki an ce min a kamar yana Abuja da aka yi taron Narambaɗa aka ce kamar ya taho.
Ya zo ai.
A yawa.
Na ga hoton su.
To bayan taron ku aka ce lalle ya koma ga Allah.
To bari za Za mu bincika Da mun tashi nan insha Allah.
idan amma za mu bincika. dan mu tabbatar.
To yanzu idan ga wata rana Ɗan Cimau suna dambe da Gundumi. Na rantsi da Allah da aka taka damben nan Malumfashi.
A Malumfashi.
Aka taso. Duk lokacin in kana gudu ma ba a san ko kallon damben ka ba a son yi.
Su 'yan kallo.
To wa zai tsaya bata lokaci ne? Malam da aka haɗu, na rantsi da Allah wurin yadda ka san an zare mu kowa laka stadium ɗin. Saboda an gane bugu ne aka yi ba na arziki ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kuma haka aka yi. Sai kwanakin baya muke magana Ɗan Cimo, nake mai magana damben. Ya ce man ka ga damben? Nace na gani. Ya ce to wallahi sadda na kai wannan bugun ban ƙara sanin inda nake ba sai daga bisani.
Shi kanshi da ya duka.
Shi da kai wallahi tallahi da shi da Goto.
A Malumfashi.
Wallahi tallahi.
Aka yi wannan artabu.
Wallahi ya ce bai to kuma an yi sa'a. Na je Daura in ga Goto, shi ma aka ce ya rasu. Wani ke ban labari ya ce tun da yake rayuwa ta bai taɓa jin bugu irin wanda Ɗan Cimo ya mishi ba.
La hawla wala.
Shi Ɗan Cimo ta kwata kwata wallahi yadda ka san bai da rai, bai iya faɗin wani abu. Sai da ya fara dawowa hayyacin sannan ya ɗan fara ganin mutane biji biji ya riƙa jin hayaniya.
To kila shi ma a da ya faɗi kenan.
A ya tambaya
Ya aka yi?
An kashe ni ko na kashe, aka ce a ai raba damben aka yi. To ai da aka ba da katsam kowa sai ya tsaye.
Inna lillahi.
Kamar irin bugun da aka yi ma Dogo Miko ne. Ana yin bugun, duk wanda ya san bugu ya san wannan ba bugun arziki ba ne. Kuma daga baya aka ce daga tsakiyar kan shi ne aka samu ta fashe. 'Yan damben a lokacin ba wasa suke yi ba. Akwai su Kincimi. Kincimi babu abin da yake so in ba kai ta rafka shi yana rafka ka ɗan Kincimi ɗan Hashi Makawai.
Ga kuma Garban ɗan Kincimi.
Duk wato wa'annan duk na gansu, na ga damben su ya fi sau 100.
Da ɗan Kincimi da Garban Kincimi.
Shi to ai Yawwa, shi na ko ɗan kanan shi ne.
Garban ɗan Kincimi.
Allah ji kan makaɗa Bara'u ya mai take. Yana ce mai an ji tsoron ka ɗan Hashimu ƙarhe, ɗan Kincimi kenan to. Mai sango bayi suka shakka an ji tsoron ka ɗan Hashimu ƙarhe, shi ne ke ce mai ka kashe Iliya, ka kashe Ƙaura, ya ce ɗan Juma mahaukaci ya gama yawo. Su ɗan Kincimi sun sha kiɗi kuma ƙato ne bai tsoron bugu. Kawai
Wai a dambe ma yanzu malam kenan an samu tasgaro kenan.
A'a da Allah yau ai yanzu idan ana dambe na gaya masu da ake ta mamakin su ɗan san ina su ɗan cana, ni lokacin dambe ta raina saboda ban ganin 'yan damben.
In aka kwatanta da wa'incan.
To ya za ka tuna Gundumi kai tunanin Raba Gaddama? Ai ba ɗaya suke ba.
Malam Dan Sanyin na fa ya yi dambe, malam ya buga dambe a gaba.
A To ai da Allah ya sa ka tambayi wanda ya ga damben Gundumi ya baka labari.
Shi Gundumi dai.
Ya wuce duk inda baka tsammani. Ban taba ganin nan bai da shi ba. To ni ban ga damben Shago. Amma billahi la ilaha illallah, ban taba ganin dan damben da in zai damba hankali na kwance zai buge ba irin Gundumi.
Malam, kana da irin za a kisan kenan.
Duk wanda nake shakku sai da Gundumi ya buge shi gaban ido na.
Inna lillahi.
Dan Cimo ke ce mana ya kashe shi ya kai so bakwai. Bai mai ko ɗaya ba, da baki shi ke gaya mani. Mutumin da zai ma Dan Cimo kashi bakwai bai mai ko ɗaya ba, wani irin mutum ne wannan?
Shi bai rama ba.
Ko ɗaya, da bakin da Bakin shi ke gaya mani.
Wanda aka kashe ke bada labari. Wai shi ke bada shaidai.
Shi ke gaya mani wallahi. Ina kuma da shi a wayata in ba wani abu ya same shi ba. To ai Gundumi ne baka jin a lokacin nan sai da sunan Gundumi ya kai ko har wasa da ake a nan FRC a gidan rediyon tarayya.
Nan Kaduna.
Gundumi fasa kwanya, baka ji?
Gundumin kurmin doka kuma in ji wani daga baya.
Kuma Gundumin ne kaɗai, saboda a lokacin duk inda Gundumi ya ɗauko hannun shi ya dira inda yake so, to an gama.
Wai shi dai Gundumi na Karime kenan da ake faɗi ba?
Shi wa ai Gundumi na Karumi wannan na wasa ne.
To.
Shi wancan na kirkin nake ma wanda ke dambe a Katsina.
Shi fasa kwanyan da yake nan.
Yau wani a Katsina saba ganin shi, kuma na gan shi haka jefi jefi, ina ji na gan shi suka ko su biyu ko su uku ne a Kano da kuma yan wurare haka. To amma Katsina wurin zuwan shi ne, in ya je sai wata guda cir ko wata 2.
Ai ta buga damben nan.
Ban taba ganin an buge shi ba.
Inna lillahi.
Tun da nake rayuwata. In ma na gani ina jin na ban iya tuna.
Kamar Shago da ake magana, malam, an ce shi ma baya faɗuwa.
A to ai ka ga ina jin na sha gaya mutane. Kai dai ba ga ya faɗi ba, amma an taɓa ɗan wasan da bai nasara.
Ko ba a nasara akan shi?
Yawwa. An buge Muhammad Ali. Kowa ya sani.
A wurin boxing ke da
Ba sau ɗaya ba sau biyu. Kuma a duniya ba mai sunan dambe kamar shi. Sai Shago.
To ma faduwar ce malam, a ganta a ce eh an yi kisa sau ɗaya.
Yo Kai to lokacin ina za ka gani tunda babu kyamara, ba masu rahoto, ba komi. Sanda ya taso.
To wai jama'an da ke wurin malam, kamar damben da aka ce yayi da shi da na bakurin nan.
Mutum Kai kaɗai gayya?
Yawwa.
A duk wannan ai duk na ga mata tatsuniya ce. Yanzu Shata ba ce ma ake yi shi da kanshi ya koyi waƙa ba, ba wanda ya koya mai ba, ka duk ba labari ba ne. Ni dai abin da bai da shi ba, na tabbata ga Allah in dai Shata yayi dan in dai Shago yayi damben da ake cewa yayi, to ya taɓa rashin nasara, an taɓa buge shi.
Shago.
Baka da wani ɗan wasa wanda bai taɓa duk nasara yake samu a rayuwar shi ya gama babu shi.
To malam Dr. Lawal Musa Dan Kwari, Dan Ana fa ya ce tangadi ne bai taba gani ba.
To magana
Wanda ya rama bugu ma bai gan shi ba.
Magana Dan Ana ce kuma idan wata sa'a idan kana neman shiriri ta in ka ji ta aika ai kamar ta shatan ce wata sa'a.
To ai shi ke bin shi malam muke gani inda ake
To amma ai abin da yake faɗi yake so.
To amma malam, yan kallo ire-iren ka ba su taɓa kawo labarin cewa gashi an kashe Shago.
Yo yan kwantan suna yan kallon suna wani.
A wancan lokacin.
Shi nake ma magana eh. Kawai ka auna wannan yanzu kwanaki nake ganin wata hirar da ake da ta su Al'amin ke yi ana maganar Shi fa.
Al'amin Sokoto TV. Na'am.
Ana magana ana cewa shi Shago bai taɓa faɗuwa ba.
Mu ma dai muna da wannan tabbaci malam.
To ai in dai yayi damben da ake cewa yayi. To babu yadda za a yi a ce wani bai taɓa nasara akan yan ɗan Dunawa. Idan ka san ɗan Dunawa ƙato, ɗan Duna ya fi Shago zama ƙato.
Mai dala'ilun yaƙi Shi mai dala'ilun yaƙi kenan.
Ya fi Shago ƙarfi shi wallahi. Amma ina zuwa Daura labarin wanda ya fara bige shi a gamani.
Eh, an ce malam Idin Dan Bata ma an ce ya kasai.
Ka ji kai to.
In ji Dan Ana ce.
To ka ji kai.
Ya ba da shaida.
Kuma ni dan nuna bai gaya mana haka ba, amma bari ka ji in gaya maka.
Na'am.
Mutane da yawa sun gaya min cewa wallahi wallahi akwai wata rana da aka hana wani dambe, ya ce da an yi shi a lokacin da an ji kunya.
Kamar na Gusau kenan da ake magana.
Madalla.
Damben Gusau da aka 1957 kenan.
Madalla. Ran nan da an ga iyakar Shago. To ai bai yiwa kana wasa a ce kullum kai nasara kake samu. Ba ta ba haka ba. Sai Shago. Kai dai kawai ya kamata nan gaba mai da hankalinmu kan dambe. Mai bincike mu ji suwa suwa suka kai Shago. Suna nan.
To amma malam, har yanzu dai aka samu wata hujja ta zahiri da hankali zai iya ɗaukar ta.
Yoyo Yo waye binciken? Su Al'amin ne kuma wasu a su idan ka bi su ma suka yi tatsuniya kawai suke faɗi. Dan na ji suna ba labarin wani sarkin musulmi ya tafi da Shago America ko London ma ne suka ce, inda ya aika a kira Muhammad Ali.
To yaushe aka yi wannan?
Oh, sun ne ba labarin nan. Ina jin sa ai ni ta dariya.
Wai sarkin musulmi ya aika aka kirawo Muhammad Ali.
Ɗan damben duniya na wai?
Eh, sai sarkin musulmi ce ma Shago, kai Shago, ya ce buge man Muhammad Ali. Kadi da Allah sai ya zama kamar wasa. Wanda idan Ali zai wasa sai an kusa shekara guda ana shirin shi. Idan yayi wasa sai in yayi wasa ɗaya sai ya samu miliyan 100 tun a wancan lokacin ta naira Yawwa.
Irin ta waccan.
Waya ma kai an kira
To a wani irin a wani stadium
wannan da a ni dai na ji su Al'amin da shi da wani wanda suke shirin tare suna ba to ai duk tatsuniya ce. Gara ma yanzu na ga suna zuwa stadium din suna zuwa, to amma yanzu idan ka je stadium kila kaga yan matan yan damben nan na yanzu sai ka ji kamar yadda ana take cewa mata ne. So sai ga yaro wanda Kwata kwata.
a kwatanta dai da wa'incan. Hanyar ba ɗaya bace.
Idan ka dibi waɗanda ke tashan yanzu ina damben yake? Sai wallahi idan ka ɗauke su da yan dambe da ka haɗa su lokacin da ake magana su ɗan Cana can kwanakin ana magana wai ɗan Cana ya buge Gundumi. Sai ni Gundumi na magana ya ce a'a, sun zo ne suna dambe sai ya rauni. Kuma a lokacin ɗan Cana ya taso sannan ƙarfi na Gundumi ya riga ya tafi. Kamar lokacin da Shata ne ke waƙa su Hassan Hadi, sannan waƙa ta tafi.
A
To ai ko a lokacin Shata ta sama shekara 70 da wani abu. Kuma kai da jin muryar da Shata ke amfani da ita a lokacin da yake waƙa irin su Hassan Hadi, duk wannan waƙin ne wanda ya na wa'annan generation din. Za ka ga mata da wanda yake mata irin su Lajikan Korau. Na gode su Lajikan Korau. Za ka haɗa ta Za ka haɗa ka saurari waƙar kawai, ka saurari muryar ka jiri ɗaya ce.
Sarkin Sulluɓa. To dakta, amma na ga muryar Shata takan ɗan canza wani lokaci fa, ji yayi can yayi ƙasa ƙasa, can yayi sama sama, can kuma
Wannan salo kenan. Wannan kuma ta canza ne saboda girma ta saki. Ai sai ka saurari shi abin, ai sai an bincika shi da kyau.
To amma malam, 'yan Huntuwa sun ce fa a lokacin da yake so ya Umaru Musa waƙa a SDP ma, lokacin da Shatan ke shugaban SDP, har ana zuwa ana dariya ana cewa wai waƙa ta ƙare.
To ai Tsanga ya riga ya wata magana. Ya ce Shata ba ya yi a ce ba daɗi. Sai dai a ce yaƙi mai daɗi.
Ok, sai dai a ce yaƙi ƙwarai kuwa.
Amma ka gani yanzu akwai waƙoƙin da akwai waƙoƙin Shata wanda da wahala in saurare su.
To malam, ba su yi ba ne ko
Ni wuri na ba su yi ba.
Amma aure irin da dakta kenan ba su yi ba.
A'a, to shi Shata duk waƙar da ya duniya ta yi. Bari ka ji, duk mutumin da ya ɗauki dogon zamani yana wani abu da to sai ya samu cikas.
Kowa ya shi.
Tilas ne wannan.
Inna lillahi.
Yanzu ko da ke ban san ba da misali, amma yanzu akwai wata waƙa na wanda ya sarkin Madabu Hammuwa. In ji waƙa sai ta dariya kawai. Da farko na sai na tsaya na ji ta na in tabbata waya take. Na dai ji waƙa na ni ban ji wani abu ba. Shatan kuma ita. Ga sarkin Madabu Hammuwa. Ka taɓa jin ta?
Ba taɓa jin ta ba.
To ai ba ta yi ba. Allah sorry, ba wai yana suka ba ne, amma muna magana ne ta gaskiya ai.
A fidda al'amarin yadda yake.
To ya za ka haɗa ta da waƙa ga misali wanda ya ma waɗansu sarakuna irin shi? Sarkin Zazzau, Sarkin Daura, Sarkin Katsina.
Sarkin Musulmi ma.
Yawwa. Ya ce mai kai dai musulunci ka tsare shi, ni ku kiɗa na tsare. Kai dai musulunci ka tsare ni ka kiɗa na tsare. Sarkin musulmi ga maka. To amma idan ka ji waƙoƙi irin wa'annan wa'anda kawai Shata ne ya yi su. Farko dai tafiya ta yi tafiya. Ka shekara 50 kana waƙa. In ma ba irin su Shatan ba zai wannan. Kuma akwai waƙoƙi da yawa daga baya wa'anda
To amma kuma dakta, kowa na son kuma musamman masoyan suna so a ce Shata dai ya faɗi wani abu ne ya buɗe baki dai ko da kuma waƙa bai, domin Alhaji Hassan Hadi a cikin bayanan da yake ba da ya ce akwai lokacin da Shata fa shi ya san kawai ba waƙa yake mutum ba, kawai dai yana da yin wani abu daban, amma kuma shi mutumin da ake mawa sai ya ɗauki abun ya kamba ma Shata ya mishi waƙa.
To ai Shi kan shi ga misali sarkin Madaba da muke kaga ni ban san shi ba, amma na tabbata ga Allah ji yake Shata mai waƙa kuma yana santa, amma kai mai saurari ai abin da ya Shata mai saurari ba wanda aka yi waƙa ba.
Na'am.
Ha, to in yi waƙa ba mai an saurara ba a so sai mai rage kuma.
Ya yi waƙan kuma ba a ji ba su.
Yawwa. To amma shi da kanshi ke faɗi ya ce idan ya ga yayi waƙa ana so shi, to shi ma sai ya ƙara ƙoƙari.
A kanta.
To ai dole. To ai ana so.
To ko shi yasa ake canza wasu ɗayan waƙoƙin haka ji an ƙara wasu abubuwa ko kuma an rage?
To ai waɗansu ta kai ga yanzu kamar waƙoƙi masu kai na baya ba za ka tuna akwai yaran shi waɗanda suke waƙa bayan shi sai ka ji kamar sun yi shi yin nasara.
Yaran Shatan, malam?
Ba yara masu yi mashi amshi ba. Yara wa'anda ke bayan shi. Yanzu kamar waƙoƙin da aka yi ma Ɗanlami Manajan Kwai, sai ka ji kamar ta Ɗanlami Nasarawa kamar ta fi Shata inganci.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.